Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Jalila, babi na 18. Yanzu sai na san yadda zan yi sannan zan faɗa wa iyayena. Rahima ba tare da ta damu ba ta ce, sai ka faɗa musu taimakon ta kai mana, maybe su fahimce ka. Girgiza kai ya ce, a'a, da wuya dai, ki bar na yi abubuwa na a hankali baiwar Allah. Ta ce, okay yayi. Sai ƙarfe 1 sannan suka yi sallama, kowa ya je ya kwanta. Bayan kwana 2 Safiya ta je gida domin isar da saƙon da Khalil ya aike ta, duk da ta san ba amsuwa zai yi ba. Sai da ta hiranta ta gama sannan ta kalli Jalila da Intisar ta ce, zan yi magana da Umma Hajiyoyi. Za ku iya ba mu wuri? Jalila ta fara miƙewa sannan Intisar suka fita daga falon suka koma falon gidan. Anti Safiya ta kalli Umma ta ce, Umma, an aiko ni ne. Umma ta ce, wa kenan? Ta ce, yaranki ne wallahi. Ta ce, wasu yaran, wa'annan da suka fita ko suwa? Ta ce, a Ibrahim ne da ɗan Alhaji. Umma ta ce, wani abu ne ya faru? Ta ce, a ɗan Alhaji ne dai ya zo da wata gurguwar magana. Umma ta ce, i ina jin ki. Ta ce, to wai ɗan Alhaji ne yake so zai ƙara aure, shine Ibrahim ya aiko ni wai in zo in yi maki magana. Umma ta kalle ta a hagungunce ta ce, ai shi sa na ce ɗan Alhaji ya fara hauka ban sani ba. Kin ga gashi yanzu ya shafa ma wannan yaron. To ko ke ma sun shafa miki ne? Dariya ta ce, a'a wallahi Umma, ni ma ko kaɗan ban goyi bayan wannan al'amarin ba. Abin ma ai ba tsari, yaushe ya auren? Ta ce, don Allah Safiya, kar ki sake tada maganar nan. Wannan rashin hankali ne ba komai ba. In ban da sakarci me ya ja mishi wannan tunanin? Anti Safiya ta ce, Umma, ke ma kya gani, ƙorafi suka yi ta yi akan ƙarin auren da zai yi. Daga bisani Anti Safiya ta koma gidanta. Da daddare Umma ta je ta samu Abba ta faɗa mishi saƙon Abdul, shi ma ɓaro-ɓaro ya nuna rashin yardarsa. Abdul Hakam duk ya ƙosa yake ɗan ya zagayo ya je Kano gidan baban Tarauni. Ya shaida mishi damuwarsa saboda yadda Rahima take nuna masa naci kamar mayya. Ita kuwa Jalila da shi take kwana da shi take tashi, a ranta tana missing ɗin shi. Ranar Friday bai samu zuwa Kano ba sai washe gari saboda wasu uzurarraka. Gidan baban Tarauni ya wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Baban Tarauni shine babban gidan su Abba, duk da ba uwa ɗaya suka haɗa ba amma suna zumunci mai ƙarfi. A compound ɗin gidan ya tarar da matansa tana kai komo, da fara'ar ta suka gaisa sannan ta fara mishi tsiya. Kai kuwa Abdulhakam, ina matar wai ko so kake sai dai mun je barka sannan za mu ganta? Murmushi ya mai bayyana haƙora ce, a agwaggo ba haka ba ne. Baban na ciki ne? Ta ce, i yana nan, ka shiga. Ɗakin sa ya nufa ya shiga da sallamarsa. Baban Tarauni da ke kishingiɗe akan abin sallah ya tashi zaune ya ce, ɗan Alhaji da kanshi ba saƙo ba. Murmushi ya samu wuri ya zauna ya ce, sannu baba. Ya amsa masa da yawwa. Sannan ya gaishe shi cikin girma da arziki. Rasa ta inda zai fara magana ya saboda nauyin maganar ya ce, baba, ka san shi Allah ne da kanshi ya halatta wa namiji auren mace fiye da ɗaya. Baban Tarauni ya ce, i wannan tabbas haka yake. Ya ce, to shi ne baba, dama ina so zan ƙara aure ne. Kallon mahaukaci ya yi mishi sannan ya ce, amma sai na ga kamar kwanakin baya aka yi aurenka. Ya ce, i ba a jima ba. Baban Tarauni ya ce, shi ne za ka ƙara aure da wuri haka? Ya ce, da haka nake so saboda wasu dalilai na. Kamar yadda ya ba wa Khalil labarin Rahima da Jalila haka ma ya sake faɗa wa baban Tarauni. Sosai ma ya natsu ya yi masa bayani yadda zai fuskance shi. Bayan ya gama ba shi labarin komai, baban Taraunin ya dube shi ya ce, ta yanzu ya kake so a yi? Ya ce, ina so ne ka yi min jagora ka sa baki saboda na san Umma da Abba ba za su taɓa yarda ba. Ya ce, ashe kai ma ka sani, yanzu da ka je ka tattago sabon aure, kana tunanin za ka iya adalci a tsakanin yaran mutane? Shi fa adalcin nan babu ruwan shi da wanda kake so da wanda baka so. Kana ganin za ka iya adalci a tsakaninsu? Ya ce, insha Allah baba. Ya ce, to shi kenan. Zan yi wa mahaifin naka magana, amma idan bai yarda ba shikenan, iyakar abin da zan iya yi maka kenan ɗan Alhaji. Ya ce, to shikenan baba, na gode, ni zan wuce. Ya faɗa yana saka hannunsa a aljihu. Wallet ɗinsa ya ciro ya yi masa ihsani saboda ya ji daɗin taimakonsa ya miƙa masa. Godiya baban Tarauni ya yi sannan Abdul ya tashi ya yi masa sallama ya fita daga ɗakin. A tsakar gida ya haɗu da Gwaggo Tani ya yi mata sallama ya fice daga gidan. Yanzu oh ba abin da yake damun shi. Gidan su Umma ya nufa domin zuwa duba Jalila. Kwana 2 ya yi kewarta, don haka ma tunanin ɗaukar ta su koma gidansu yake yi.
Da sallamarsa ya shiga falon gidan, inda daga Umma sai Jalila da ke zaune bisa rug tana yanka alayyahu da albasa. Dukansu suka amsa masa sallamar, nan da nan annurin da ke fuskar Umma ya kau. Wuri ya samu akan sofa ya zauna. Jalila da kanta ke duƙe ta ci gaba da abin da take yi, bata ko ɗago ta kalle sa ba. Ta ce, ina wuni? Ya amsa mata da lafiya ƙalau. Daga haka bata sake ce mishi komai ba. Gaishe da Umma ta amsa mishi amma a daƙile take amsawa. Bayan sun gama gaisawa ta yi masa shiru, bata sake yi mishi magana ba har sai da ya sha jinin jikinsa. Bayan Jalila ta gama yanka alayyahun ta miƙe ta wuce kicin, inda Intisar take tana duba girki. Bin ta da idanu yana waiga, suka haɗa idanu da Umma, bata ce mishi komai ba, amma irin kallon da ta yi mishi ya ishe shi ishara. Sai ma kunyanta ya kama shi, ya fake da tambayar ina Intisar. Bata amsa mishi ba, ta shiga ƙwala mata kira, sai ga ta ta fito daga kicin ɗin. Sai da ta gaishe shi sannan ta ce, "Ga ni Umma." Ta ce, "Ga mai neman ki nan." Ta faɗa tana cinno shi da baki. Intisar ta ce, "Ga ni ya Abdul." Da hanzari ya ce, "A'a, ba komai, dama na ga ban ganki ba ne ba." Ta ce, "Ina kicin ne." Daga haka ta wuce shi, ta koma wurin Jalila. A gefen ta ta tsaya tana kallon ta tana wanke alayyahun, ta ce, "Ga fa mijinki can ya zo." Shiru ta mata, ta sake cewa, "Dan Allah, ɗan Alhaji fa ya zo." Ta ce, "To ko ɗan Hajiya ne, me kike so na yi masa? Ko so kike yi na je na ɗauke shi na goya shi ko mai?" Ta ce, "Ki je ki sake wanka ki yi masa kwalliya." Banza ta yi mata, ta ci gaba da haɗa miyar har ta gaji ta yi mata shiru. Shirin ya dame shi gaba ɗaya, Umma ta ƙi kallon shi. Tashi yayi ta ce mishi, "Ka same ni a ɗaki na." Gabansa ne ya faɗi. Yau akwai matsala kenan. Yana tunanin Khalil ya samu damar yi mata maganar ko ya aika Safiya kamar yadda ya mishi alƙawari. Sai da ya ɗauki kusan minti 2 yana nazari sannan ya bi mom ɗin a baya. A zaune a gefen gado ya same ta, shi kuma sai ya zauna a kan kafet. Sunkuyar da kanshi yana jiran ya ji me za ta ce, ta fara da cewa, "Sai na ga kamar kwanaki na kira ka da mara hankali ko?" Shiru yana jin lafazin nata wani gwangwaron kwai. Ta ce, "Ashe da gasken ne kai ƙatoton mara hankali ne. Wai ni ko ma dan Allah baka shan komai, ɗan Alhaji?" Sai a sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Umma, shaye-shaye fa?" Ta ce, "Eh, shi nake nufi." Ya ce, "Wallahi bana shan komai Umma, ko sigari." Da sauri ta ce, "Yi min shiru. Da ina maka kallon mai hankali, ashe baka da shi. To 'yar gidan wace ce ka roro kake so ka aura?" Kansa a sunkuye ya ce, "Honorable Adda'u Bello." Umma ta ce, "Kai ka san shi. To bari in faɗa maka, wannan aure ba mai ɗoruwa ba ne. Ubanka ma yana nan yana jiran ka ne dama. Tunda ni ka raina ni shine ka min aike. To ai ba ni kaɗai na haife ka ba." Kasa magana yayi, kansa na masa juyi. Yayi yunƙurin yin magana ta dakatar da shi ta ce, "Tashi ka fitar min a ɗaki." Simi-simi ya tashi ya fita daga set ɗin gaba ɗaya ya koma ɗakin Izzuddin ya yi kwanciyarsa. Yana tunanin da wasu idanuwa zai kalli Rahima. Ya faɗa mata cewa iyayen shi ba za su yarda ya ƙara aure ba yanzu. Sai bayan magariba sannan suka kammala girkin tuwon shinkafa da miyar ganye. Bayan sun gama sitin suka je suka yi alwala, suka yi sallah a ɗakin kwanansu, sannan suka koma falon Umma don a can suka ajiye abincinsu. Tare suka ci a plate ɗaya, ita kuma Umma nata daban. Bayan sun gama suka kwashe plate ɗin suka koma kicin don yin wanke-wanke. A can Intisar ta tambaye ta, "Wai kin kai wa mijinki abinci?" Jalila ta ce, "Hmm. Sai ki ƙyale ni mana Intisar, da me kike so na ji? Miji miji, haba." Intisar ta ja bakinta ta ce, "To Allah ya baki haƙuri, amma dai ke ma kin san ya kamata." Ta ce, "To a ina na gan shi? Ko gidan baƙon shi ne? Da ni ce nake kai mishi abincin, ka ji wani kinibibi." Ta ce, "To zan haɗa ki da Umma in ce kin ƙi kai ma ɗan Alhaji abinci." Ta ce, "Je ki faɗa." Da dariyar ta fita ta bar ta a kicin ɗin tana wanke-wanke. Bayan ta kammala ta fito lokacin an fara kiran sallar isha'i. Nan suka yi sallah sannan suka koma suka zazzauna, kowace sai shafa wayarta take yi. Ko da Abdul ya haɗu da Abba bai ce masa komai ba. Faran-faran suka gaisa, Abban jira yake sai shi da kanshi ya tunkare shi da maganar. Sannan zai nuna mishi rashin amincewarsa. Hira suka yi saboda ya kasa shiga ɗakin Umma sakamakon yadda take ɗaure mishi fuska. Sai a ranar 9:30 sannan ya shiga part ɗinsu. Ɗakin Intisar ya wuce kai tsaye ya ga ba kowa a ciki. Sai ya wuce falon Umma, can ya same su kowace na ta shafa wayar ta ba ƙaƙƙautawa. Daga ciki ya shiga ya kalli Jalila ya ce, "Ke, taso mu wuce." Banza ta yi masa ya sake nanatawa. Ta waigo ta kalle shi da gefen ido ta ce, "Ka tafi kawai." Duk a kunnen Umma suke maganar. Ya ce, "Ba za ki taso ba ne? Ina magana kina faɗa min in tafi kawai." Umma ta fito ta harare shi har sai da gaban shi ya faɗi. Ta ce, "Ba inda za ta." Wani daɗi Jalila ta ji a ranta. Umma ta ƙara da faɗin, "Babu inda za ta tunda a nan ta zaɓi zama. Ka wuce ka yi tafiyar ka." Ba yadda ya iya, haka nan ya yi masa sallama ya tafi, yana jin zafin yadda Umma ta yi mishi. Yana matuƙar kewar matar shi, gashi ta hana ta bi shi, duk da ita ma tana kewar shi amma ba ta tunanin yadda yake missing ɗinta ita tana missing ɗin shi. Tana so ta bi shi amma ta fi so Fonayin ya gane wane ne mai taimakon wani a cikin su. Shi da ya taimake ta ya aure ta ko ita da take taimakon shi ta fannoni da dama. Tana so ta gane hakan. A iya sanin ta, she had never felt him. Rike ƙugun sai yana ta faman Safa da Marwa shi kaɗai a cikin bedroom ɗin.
Karo na biyar kenan yana kiran lambar ta amma ta ki ɗauka. Ya faɗa a zuciyarsa. Dariyar ta yi mai isar ta sannan ta yi picking ta yi muryar bacci ta ce, "Kai kuwa don Allah ka bar na yi bacci mana, haba mana. Gaba ɗaya ka hana ni sukuni." Bata jira ya yi magana ba ta yi gaggawar yanke wayar. Mamaki ta bashi ainun.
Don ko kaɗan bai ji haushi ba, sai mamakin ta ya sha. Ya san ba wanda ya ja mishi sai Umma, da yanzu suna tare. Tana yanke call ɗin ta ja duvet ta rufe jikinta. Rufe idanuwanta ta tana imagining ɗinta a side ɗinsa. Right away. She really miss him. Da tunaninsa ta yi bacci. Washe gari da safe, bayan ya je ya gaida su Umma, bai ko nemi Jalila ba. Ya bar gidan ya fita yawonsa, kar zafin ya yi masa yawa. Sai ƙarfe 11 ya dawo gidan saboda yana so bayan sallar azahar ya tafi. Tsit gidan ya yi masa kamar ba kowa. Ɗakin Intisar ya fara zuwa fes ya ga ba kowa, sannan ya zarce ɗakin Umma, nan ma ba kowa. Kicin ya leƙa ya ganta a tsaye tana goge-goge. Tana ɗaga kai suka haɗa ta sunkuyar da kanta. Murya ƙasa-ƙasa ta gaishe shi, ya amsa mata, sannan ya tambaye ta ina Umma. Ta ce ba ta nan. Ya sake tambayar ta ina ta je, ta ce na manta sunan garin. Ya tambaye ta yaushe za ta dawo, da yamma. To Intisar fa? Tare suka tafi. Murmushi ya ce, to ke me yasa baki bi su ba? Ta ce ba na jin zuwa. Yayi kyau. Kin kusa gamawa ne? Ta ce eh, menene? Buɗe hannayen shi ya ce a ba komai, gida za mu tafi, ki yi sauri. Ta a fuska ta yi ta kalle shi ta ce akan wane dalili? Ni ba inda zani, ina nan. Kawai idan za ka tafi ka tafi. Besides, ba yau za ka koma Kedi ba? Zare mata idanu ya ce ina ruwanki? Idan na ga dama yanzu za ki haɗa kayanki mu koma can tare. Ta ce to ni me zan maka idan na bi ka? Ƙarasawa ya cikin kicin ya tsaya a kusa da ita ya ce Umma ce ta auro ki ko ni? Turo mishi baki ta ce to ni me zan yi maka? Ɗaga mata gira yana jinjina kansa. Ya riƙo hannayenta duka da ƙarfi ya ce I came all the way for you, but see how you are treating me, a trash. Haɗa giran sama da na ƙasa ta yi ta ce, wallahi ba dan ni ka zo ba, ka dai san wacce ka zo domin ta, please, ka riƙe min hannu da zafi. Ya ce, kina jin zafi ne? Narai narai ta da idanu ta ce, wallahi akwai zafi, please mana. Ya ce, wannan ba komai ba ne ba. Wannan ba wani zafi ba ne ba akan wanda nake ji. Fisge hannunta ta yi da ƙarfi ta raba ta side ɗinsa za ta wuce. Ya riƙe ta kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah ka bari, ba na son irin wannan wasan. Jiyo ta baya ya yi hugging ɗinta. A saitin kunnenta ya ce, you are missing me, right? Murmushi ta yi, ta san ta yi missing ɗin shi. Ya ce, saboda ni mijinki ne. Jan numfashi ta yi ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta, amma ya ƙara matse ta kamar za a ƙwace ta. Ya ce, wai me ke damun ki, Jalila? Don't you know that I'm your husband? Ta ce aiki zan je na yi. Patting ɗin bayanta ya fara yi. Ya ce ke baki san aikin miji ya fi lada ba? Ɓata rai ta ce time is going, fi sabilillahi. Ka wuce ka tafi inda za ka. Na ce maka ina da abubuwan yi. Bai ji haushinta ba ya tallafo fuskarta. Suka yi four eyes. Da sauri ta kawar da idanuwanta ya ce I can see you miss me too. Cike da tsiwa ta ce I don't. Ya ce zan yi maganin rashin kunyar ki yau kuwa. Fincikar hannunta ya yi tana biye da shi suka wuce ɗakin Intisar. A bakin ƙofa ya tsaya tunkuɗa ta ciki. Cikin faɗa ya ce ɗauko hijab ɗinki. Kuka ta tsaya za ta fara daka mata tsawa. Ai ba shiri ta ja hijab ɗinta yana tafe tana biye da shi. Bai ko sake juyawa ya kalle ta ba ya shige motarsa. Hakanan ta buɗe gidan baya za ta shiga. Ya waiga ya kalle ta rai a ɓace ya ce waye direban ki? Hakanan ta koma ta shiga front seat ya tada motar. Suna zuwa kusa da gateman ɗin ya tsaya ya ce mishi, Malam, da Allah ka kula da gidan, yanzu za mu dawo. Ya ce to yallaɓai, a dawo lafiya. Haushinsa gaba ɗaya ya mamaye mata zuciya. Dukansu har suka isa gidan fuskarsu a murtuke kamar abokan gaba. Ƙarfe 1:07 a gaban wardrobe ta tsaya tana ta ƙoƙarin zufin rigarta. Ganin ta kasa ne ya sa ya tashi ya je ya fara zufin mata. Har lokacin bata bar kuka ba. A hankali ya shafi ruwan da ya ɗiga daga gashin kanta ya sauka a kafaɗarta. Ya ce kukan na menene? Banza ta yi mishi, a ranta kuwa ta ce mugu. Jiyo da ita ya kare mata kallo kanta a sunkuye ya ce I'm sorry. Ki yi haƙuri. Na san idan ba haka na yi maki ba you won't let me. Ki yi haƙuri, ki bar kuka haka. Da kanshi ya share mata hawayen sannan ya ɗauko mata hijab da ɗan kwalinta ya bata ya ce ki yi sauri kar Umma ta dawo. Kar ta ɓata min rai. Hand to hand suka isa motar ya buɗe mata ta shiga. Sannan ya je ya buɗe gate ya fita ya dawo ya rufe suka wuce gidan su Umma. Allah ya taimake shi bata dawo ba. Direct ɗakin su ta wuce ta je ta kwanta. A gefen ta ya zauna yana kalle mata fuska. Ta juya mishi baya ta rufe idanuwanta. Bata san sanda bacci ya kwashe ta ba. Muryar Intisar ta jiyo tana faɗin to hamshaƙiya mandiya, yau duniyar daɗi take miki. A hankali ta buɗe idanuwanta.
'Yar tsaki ta ja tare da yin miƙa haɗe da kalmar shahada ta ce, "Yaushe kuka dawo?" Ta ce, "Dawowar kenan, me kika dafa?" Lumshe idanu ta ta gyara kwanciyarta ta ce, "Umma ta ce iya abin da zan ci zan dafa." Kwafa Intisar ta ce, "To ai sai ki tashi na baki labari da zafi-zafin shi kafin ya huce." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.